ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, masu kallon mu da sauraro, a wannan haɗuwa tamu za mu yi tsokaci akan abin da ya shafi gaskiya cikin rayuwa da kuma tsoratarwa ga barin yin ƙarya. Babu shakka, ga yin karatu a cikin Alƙur'ani mai girma, idan ka kalli ɗabi'un da Allah maɗaukakin sarki ya yabe su da yawa a wurare daban-daban, yi bayanin na farko kwaɗaitarwa a kan a ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'u na gargaru, akwai gaskiya a ciki. Sannan ya tsoratar a kan a nisanci wannan miyagun ɗabi'u, akwai ƙarya a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya yabi da yawa daga cikin bayansa saboda gaskiyar zancensu, kamar yadda ya zargi wasu daga cikin bayansa saboda ƙarya a cikin lamarinsu. Ita gaskiya babu wanda yake iya ɗabi'antuwa da ita sai mutane na ƙwarai, sai mutane na gari masu nagarta, kamar annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Wannan dukkaninsu masu gaskiya ne, masu gaskiya ne a cikin maganganunsu, masu gaskiya ne a cikin ayyukansu, masu gaskiya ne tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Mece ce gaskiya? Gaskiya shi ne labari ya dace da yadda yake a asali. Dukkan abin da za a isar na sako ya kasance a cikin tabbas haka lamarin yake, ciki da waje, 100% haka lamarin yake. Wannan ita ce gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar da al'umma su kasance tare da masu gaskiya, inda Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar kiyaye umarninsa da nisantar abubuwan da ya hana ku, sannan ku kasance tare da masu gaskiya. Su waye masu gaskiya? Masu gaskiya cikin imaninsu, masu gaskiya cikin biyayyarsu ga Allah, masu gaskiya a cikin rayuwarsu baki ɗaya. Kaga sai aka ce a kasance tare da masu gaskiya, domin kasancewa tare da masu gaskiya rabauta ce, rabauta ce a duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kyakkyawan makoma wanda masu gaskiya suke da ita, shine ya musu alƙawari na shiga gidan aljanna da samun rahmarsa da rabauta da ganinsa subhanahu wa ta'ala. A cikin aya doguwa da ya ambaci nagartattun mutane, sai ya ce: "Was-sadiqina was-sadiqat." Sannan kuma masu gaskiya maza da kuma masu gaskiya mata. A ƙarshen aya ya tafi sai ya ce: "A'adda Allahu lahum maghfira." Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu gafara wa ajran azima da kuma lada mai girma, ita ce aljanna. Shi kenan sai mu ce ita gaskiya babu shakka tana sanya mutum ya zamto ɗan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam a hadisin Imam Bukhari da Muslim ya ce: "Alaikum bis-sidq." Ina yi muku umarni ku dinga yin gaskiya. Fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr. Domin ita gaskiya tana kai mutum ya kasance yana aikata ayyuka na nagarta. Ma'ana, kai ka ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ma'aikin Allah, menene mabuɗin aikata nagarta? Sai yake cewa mabuɗin aikata nagarta shine yin gaskiya. In dai za ka zanto mai gaskiya tare da kanka, tare da Ubangiji, tare da ƴan uwanka, tare da abokan hulɗarka baki ɗaya, to babu shakka ai za ka zamto cikakken nagartacce. Wala yazalu ar-rajulu yasduq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bawa ba zai gushe ba yana yin gaskiya, wa yataharra sidqa, yana neman aiki da gaskiya a duk inda take, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, sai an rubuta shi a wurin Allah cikin waɗanda suke masu gaskiya. Siddiqi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake haɗa su tare da annabawa a cikin kyakkyawan makoma a lahira. So, ya rage mu yi tambaya akan cewa, wai idan aka ce mu yi gaskiya, wani irin ɓangarori ne na rayuwa ake buƙatar mu yi gaskiya? Babu shakka, ya ƴan uwa masu sauraro, ana buƙatar mu da mu kasance masu gaskiya a cikin ɓangarori kamar haka. Na farko, ka kasance mai gaskiya tare da Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ka. Domin shi ne babban, shi ne mafi girman wanda za a yi gaskiya tare da shi. Kasance mai gaskiya tare da shi cikin umarnin da ya maka, cikin halin da ya maka, cikin imanin da ya maka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ambaci muminai na ƙwarai, ya ambaci sifofinsu na kamala, ƙarshen ayat sai ce ula'ika humus sadiqun. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Yace muminai na ƙwarai kaɗai, muminai na ƙwarai su ne wanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sannan ba su koma da baya ba, ba su fita daga imanin nasu ba, su ridda ba, sannan kuma suna yin jihadi da dukiyarsu da Allah ya azurta su da ita, suna yin jihadi da jikinsu da Allah Maɗaukakin sarki ya musu baiwa da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika hum sadiqun, wannan su ne masu gaskiya, domin su sadaqullah, sun yi gaskiya tare da Allah Maɗaukakin sarki, sun yi gaskiya tare da Allah Maɗaukakin sarki. Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, mutum ya yi gaskiya tare da ƴan uwansa da yake hulɗa da su. Ana buƙatar lalle ka zanto mai gaskiya, domin wanda ita ce ɗabi'a ta nagartattun bayi a cikin magana, a cikin alƙawari, cikin kiyaye amana. Lallai ya wajaba mutum ya yi gaskiya. Ka kalli hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, hadisin Ka'ab dan Malik, Allah ya yarda da shi, wanda Allah madaukakin sarki ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ka'ab radiyallahu anhu wani abu ne ya faru sai bai je yaƙin Tabuk ba. Da wasu da yawa daga cikin muminai ba su je ba, mutum uku suka yi gaskiya tare da Ka'ab da Malik radiyallahu anhu, ragowar munafikai suka yi ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ka'ab da Malik ya zo, ya ce sai na duba na ga na iya magana, na iya dabara, ina da fasaha, zan iya kare kaina, amma sai na tuna fa idan na yi ƙarya babu shakka wannan abu tozarta ne. Yau a rubuta a tarihi a ce Ka'ab ya yi ƙarya. Dan haka sai na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi ce amma hada faqad sadaq. Kaga wannan da gaske. Allah madaukakin sarki kuma ya yafe mai, laqad taba Allahu ala nabi. Allah madaukakin sarki ya yafe wa manzon Allah. Da ya yafe wa ragowar mu'minai, ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu. Mutum uku din su ma da ba su je ba aka bar su a gida, su ma an yafe musu. ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. Muna buƙatar mu kasance masu gaskiya ga kawunan wurin faɗan maganganunmu, kasance abin da ke cikin zuciyarmu ya dace da abin da ke zahiri. Idan ya kasance muna yin magana, amma magana da ta saba wa abin da muka yarda da shi ya cikin zukatanmu, to babu shakka wannan nifaqa ta shigo, munafunci ya shigo, yaudara ta shigo. Munafiki shine wanda wa idza haddatha kadhab, idan zai magana sai ya ƙarya. Kaga mu'mini kuma idza haddatha sadaq, in zai magana sai ya gaskiya. Babu shakka mai gaskiya ɗan aljanna ne, kamar yadda muka faɗa a waccan aya da ta gabata ta cikin suratul Ahzab. A gefe guda, shari'a ta tsoratar, ta razanar dangane da bayi su kasance masu ƙarya, masu ƙarya tare da Allah, su yi imani amma imanin na ƙarya ne. Shi yasa aka zargi munafikai. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Domin su munafukai maƙaryata ne, suna cewa mun yi imani da Allah, amma ƙarya suke. A bayan gidan muminai sai su yaudara, sai su damfara, sai a haɗa baki da su a cuci addinin Allah, sai su zagon ƙasa. Kaga wannan nifaqa ce, Wanda ƙarya ita ce ta ja su da faɗa cikin wannan rami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisin ya hana bayi, ya ce ina yi muku hani kan kuskura ku faɗa cikin yin ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur. Domin yin ƙarya yana kai mutum ya kasance fajiri. Domin in dai mutum zai ƙarya, to zai zamto mayaudari, zai zamto maha'inci, zai zamto mai yin algus, zai zamto wanda baya riƙe alƙawari. Kaga alamomin munafiki guda huɗu sun tabbata a kansa, wanda manzo sallam ya faɗa a hadisin Imam Bukhari, ayatul munafiqi thalath, alamar munafiki guda uku ce. Kaga ya tattare dukkan wannan alamu. Babu shakka kuma ƙarya ramin ta ƙurarre ne, kamar yadda ma ake faɗa a cikin yaren mu na Hausa. Ƙarya ramin ta ƙurarre ne. Ita ƙarya fure take yi, ba ta yin 'ya'ya. Duk wanda zai yi ƙarya za ka same shi, za a ƙure shi, zai ƙarshe zai ji kunya, zai lalace, ba zai samu cimma manufofinsa ba. A nan ne muke yin kira, muke amfani da wannan dama dangane da waɗanda suke shugabanni na al'umma, waɗanda suke harkoki na siyasa cikin al'umma, malamai na al'umma, iyaye na yara, su kula da wannan ɗabi'a da ake raina ta. Lallai su kasance masu gaskiya, su kasance masu alƙawari tare da kawunansu, tare da Ubangijinsu subhanahu wata'ala, tare da ƴan uwansu da suke tare. Iyaye su wa ƴaƴansu tarbiyya akan su kasance masu gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu kasance tare da masu gaskiya, ya hana mu kasancewa tare da maƙaryata, ya hana mu yin ƙarya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.